Ta dai tabbata kamar yadda muke kawo muku rahotanni na musamman dangane da yadda take kankama da nasarar Abba Kabir Yusuf ke tafiya ga dangana a sakamakon zaɓe ko kuma zaɓen da aka gudanar ranar 20, wato ranar 18 ga watan Mac da muke ciki. Watan na Maris dan ne aka gudanar da wannan zaɓe na Abba Kabir Yusuf da kuma 'yan takarkari guda biyar a jihar ta Kano, inda aka wato ya kayar da su gaba ɗaya. Abba Kabir Yusuf ɗin da ya sami ƙuri'a 1,900,000 da wani abu. Miliyan 1 da wani abu, za a iya cewa ya bawa jam'iyyar ta APC tazara sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin labaran safe, inda muke kawo muku yadda ta kasance tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma 'yan takarkari. Ya zuwa yanzu dai jihar Kano ta ruɗe da murna da shewa sakamakon samun wato tabbacin cewa Abba Kabir Yusuf ya lashe zaɓe. Hukumar zaɓe dai ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf ɗin na jam'iyyar NNPP shine ya lashe wannan zaɓe da ƙuri'u mafiya rinjaye, inda kuma ya kayar da abokan hamayyarsa, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC da kuma wato Salihu Tanko Yakasai da kuma Malam Ibrahim Khalil, Sha'aban Sharaɗa da sauran 'yan takarkarin da suka shiga wannan takara wanda sunayensu ma bai bayyana ba. Wannan na nuni da cewa dai wato Kanawa da dama sun tsaya tsayin daka domin dai zaɓar abin da suke so, kuma a wannan karo za a iya cewa hukumar zaɓen ta ƙasa ko kuma ta jihar Kano ta yi abin da ya kamata, wato dangane da bawa Kanawa abin da suka zaɓa. Wannan shine abin da ya kasance zuwa yanzu dai ba abin da ake a jihar ta Kano illa murna da shewa, duk da yake dai an saka dokar ta ɓaci ta hana yawace yawace, ba don kuma ba sai gudun ga abin da ka je ka zo, ko kuma wato gudun tayar da tarzoma ko kuma tayar da hankali. Wannan dalilin yasa wato aka ƙauracewa wannan wurare. Zuwa yanzu dai zuwa an jima kaɗan ake sa ran wato a gwamna ɗin zai yi jawabi, ko kuma zuwa gobe, domin godiya da sauran abokai. Yan kuma su Rabi'u Musa Kwankwaso tuni dai suka kwana hukumar zaɓen ta INEC domin dai ganin an tabbatar da an ba su abin da suka zaɓa, kuma ta tabbata cewa zuwa yanzu Abban ya lashe wannan zaɓe da zaɓe da sakamako mafi rinjaye kuma mai kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ku ci gaba da kasancewa da mu.